Ce wa zulzilu hatta yaqulu rasulu. Ka gane abin da nake nufi? Hatta yaqulu ar-rasulu, hatta yaqula ar-rasulu. Kaga hatta yaqula, hatta yaqulu, wancan bi raf'i, wannan kuma bi me? Bin nasbi. Haka kowanne janibi ya karanta, kuma haka ka'idar ta zo da shi. Duk lokacin da alfi'lu almudari'u ya biyo bayan hatta, to amma sai ya zo da ma'anar baya ba ma'anar gaba ba. A ƙa'idar fi'ilul mudari'u yakan zo ne ma'anar hali a yanzu ko kuma almustaqbal nan gaba. An gane abin da nake nufi? Idan aka ce ya tafi, ya tafi, yaushe ya tafi? Ya riga ya tafi ko? Yana tafiya. Idan aka ce wane yana tafiya, to ima dai yanzu yanzu nan da nake magana yana me? Yana tafiya, ko kuma nan gaba jibi gata citta masoro haka ya saba yana tafiya. Ka fahimci abin? To mudari yakan ɗauki hali ko istiqbali, yanzu ko nan gaba. To amma duk lokacin da fi'ilul mudari ya biyo bayan hatta, to amma sai bai ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan lokutan ba na yanzu ko nan gaba, sai ya ɗauki ma'anar baya. Mun fahimci abin? Ya ɗauki ma'anar mene? Ma'anar baya. To a wannan lokacin jaza laka an tansibahu wa jaza laka an tarfa'ahu. Ma'ana ya halasta a gare ka ko ka mashi nasba ko ka mashi rafa. Idan ka mashi nasba saboda abin da ke zahiri wanda ka gani a ƙa'ida ta ahlul lugha suna maganar cewa hatta idan ta bi al-mudari'u ana masa nasba ne bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta. Kaga a zahiri kenan. Idan kuma ka masa rufu'a sai kasance ka masa rufu'a ne a matsayin kallon ma'anar. Ma'anar shine fi'ilul madi ne, shi ko fi'ilul madi babu wani harafin da ya isa ya shige shi ya mashi wani canji. Ka gane, ya canza masa tsari. Saboda haka sai aka bashi da hatta ya ƙulu don ya ɗauki ma'anar. Allah sa an gane abin da nake nufi. To amma mu kalli abin. Wa zulzilu, an girgiza masu imani hatta ya ƙulun rasulu, har manzan yake cewa ko har manzan ya ce? Tambaya nake, har manzan ya ce ko yake cewa? To da na ce ya ce, yanzu ne ko baya ne? To kenan ma'anar ya ƙulu ɗin ma'anar ƙala ne, hatta ƙalar rasulu. Mun fahimci abin da yake nufi? Dan ban ce hatta har manzan yake cewa, wace ne har manzan ya ce, da waɗanda suka imani da shi suka ce, kaga ba suke cewa ba, suka ce. Mun fahimci da abin, tare da cewa fi'ilin ya ƙulu ne ba ƙala ba. In ka ce ƙala ya ce, ya ƙulu fa yana cewa, to nan ta kai yana cewa me kace? Hatta ya ƙulun rasul, har manzan ya ce. Kaga ma'anar fi'ilin yanzu ne ko baya? Baya ne. To tunda ma'anar fi'ilul mudari ya ɗauki ma'anar baya, to kenan jazalaka ka masa wancan, jazalaka kuma ka masa wannan. Allah sa an gane abin da yake nufi. Hatta ya kula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzan da aka aiko da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce yaushe ne taimakon Allahu nan wai zai zo? Allah ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib. Lalle taimakon Allah yana dab, yana kusa, yana kusa kusa. Allah ta'ala ka kusanto mana shi. Gashi dai, gashi dai, gashi dai, gashi dai, gashi dai. Wasu kam dai burki ya ƙwace masu, inda ya kamata su yi kuka amma dariya suke. Wai yau dariya ake a Najeriya, wai dariya ake a yau, wai dariya ake. Maimakon a zauna a yi ta rizga kuka shekara 60 ba abin a zo a gani. Shekara 60 wallahi kuka ya kamata a yi. Ƙasashen da aka ba mu mulkin kai tare da su yanzu sun ci gaba tuni. Wasu ma muna gabansu amma sun shiga gabanmu ta kowane ɓangare. Wai muke murna. To me ake wa murnan? Tsaron da ya yawaita, ko zaman lafiyan, ko ƙoshin, ko wadatuwar wutar lantarki? Don gashi ne cikinta muke yanzu ko? Manmu ne muke ƙonawa, kuɗinmu ne ko? To wai menene ake ma murna?
Wallahi Najeriya ba lokacin murna ba ne yanzu, ba murna ya kamata mu yi ba, kuka ya kamata a yi, a zauna a koka, a kalli waɗannan shekaru 60 sun tafi haka kawai. Allah ka gane da masu ganewa. Allah ta'ala ce yas'alunaka, suna tambayar kama za yunfiquna, me za su ciyar. Kaga waɗanda ya kamata su yi murna, wanda ya ci yayi extra, yayi reserve, ya aji, ba kai da bai wadatar da kai ba, bai ishe ka ba. Wallahi wannan maganar kai tsaye kowa ya sani Najeriya akwai damuwa, akwai matsala, musamman kan abin da ya shafi ɓangarori guda biyu waɗanda suka fi kowane ɓangare tasiri, abin da ya shafi abinci da zaman lafiya, abinci da zaman lafiya, abinci da zaman lafiya. Waɗanda ya kamata su yi murna su yi can 'yan kudu ya kamata su yi murna, su ke zaune lafiya ai, su ne ba su da matsalar yunwa. Kuna dai shiga kuna kallo, me matsalar su? Suna da matsalar yunwa ne? Suna da matsalar tsaro ne? Mu nan arewacin Najeriya an addabe mu da tsoro, an addabe mu da yunwa, ina mu ina murna? Kaso 75 cikin 100 na 'yan arewa talakawa ne. Kaso 75 cikin 100 na 'yan arewa ba sa cin abinci su uku a rana. To menene abin murna a ciki? Kai talaka sakare sha-sha-sha, wai kai za ka fito har kana wani tsalle kana abin da za ta fashe, to ta fashe mana don ubanta. Ta fashe mana, sai me? Kai duk fashewa da ta da kai baka gani ba. An hana ma zaman lafiya, an hana maka ilimi, an hana ma yalwa da walwala, an hana ma ƙoshi. Alaji, yadda aka san yan arewa da ƙiba yanzu duk gashi nan ka kalli kowa ya bushe, duk kowa ya ƙare, kowa ya rame. Wai a wannan yanayi ne za a zo a yi murna? Wai independence day, wai ranar yanci, ina yancin yake? Wake da yancin? Allah ya sauwaka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar kawai menene za su ciyar. Qul, Allah ta'ala ce ne da su ma anfaqatum min khairin, dukkanin wani abin da kuka ɗauka za ku ciyar na alkhairi, to farkon fari falil walidaini, uwa da uba. Ba ɗan halal ba ne wanda ya ci ya ƙoshi iyayensa suka kwana da yunwa. Amma ka kula da kyau, ka kalli tsarin yadda yake tafiya. Uwa ɗaya za ta tasa ‘ya'ya guda 10 ta rene su, ta ba su abin da za su ci, su sha, su yi sutura, su yi komai. Uwa ɗaya, ita ɗaya za ta iya kula da ‘ya'ya nawa? ‘Ya'ya 10. Amma abin da zai baka takaici, su ‘ya'yan nan guda 10 idan ta yi wani juyin ba su iya riƙe uwan nan ita ɗaya. ‘Ya'yan nan 10 sai ka ga ana rigima kan wai sabulun wanka, wai wane kai za ka yi sai sabulun wanka yau, ainihin nasa ya jiya.